Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Magana sabuwa. Malam Asadul Islam ya yi wani zazzafan bayani game da abin da ya shafi kama Sadiya Haruna, wanda kai tsaye za mu haɗa ku da sautin nasa inda yake jinjina ma shugaban Hisba, inda yake cewa lalle shugaban Hisba ta yi abin bajinta wajen kama Sadiya Haruna. In ba manta ba, Sadiya Haruna tana daga cikin wanda suke wato ainihin abubuwa a shafin sadarwa wanda ya saba ma addini da al'ada, wanda ta ɗau tsawon lokaci tana irin wa'innan abubuwa na harkoki na batsa da abubuwa wanda ake zarginta kamar batsan da kuma tallan magungunan mata wanda ya sa ma shari'a da kuma al'ada, wanda ake zargin hakan ya sa Hisba ta wato ainihin kama ta a gaggauce, wanda bayan kama tan sai Hisba ta yanke mata hukunci nan take, inda take cewa ta yanke mata hukuncin komawa Islamiyya na wata 3. Tabbas wannan abin da ya faru, malamai da dama da masu kishin addini da al'ada sun ji daɗin faruwa haka, sai dai mutane sun yaba masa Sadiya Haruna a inda ta karɓi wato ainihin hukuncin da aka yi mata hannu bibbiyu, a inda take cewa ta gode kuma Allah ya sa hakan ya zama sanadiyyan shiryanta. A inda kuma Hisban ta mayar da martanin cewa ta karɓi tuban Sadiya Haruna, wanda ko shakka babu, in ba a manta ba, yana daga cikin ƙa'ida ta idan mutum ya tuba a karan farko a karɓi tuban nasa. Jim kaɗan da faruwa hakan ne Malam Asadul Islam ya saki zazzafan saƙo bayan zuwansa Kaduna a wani masallaci, a inda yake kawo matsalolin na lalacewan tarbiyya da kuma zamantakewa, a inda ya ɗaura laifin akan 'yan wasan Hausa da kuma ire-iren su Sadiya Haruna, a inda ya jinjina ma shugabannin Hisba kan wannan namijin ƙoƙari da suka yi wajen ganin sun dawo da ita kan tafarki madaidaici, a inda Asadul Islam ne yake cewa lalle abinda Hisba ta yi, ta yi matuƙar ƙoƙari kuma ya yi daidai. Wanda kai tsaye yanzu mu haɗa ku da sautin malam ɗin domin ku ji ta bakin nasa a jawabin nasa. Akramakallahu, bismillah.
Amma haka za ka zo ka samu wa'innan gidajen talabijin da sauransu da tashoshin nan, musamman tashan Arewa 24, suna daga cikin tashoshin da suke tarwatsa al'ummar musulmi, suna daga cikin tashoshin da suke tarwatsa al'ummar annabi, suna daga cikin tashoshin da ke cin amanan musulunci, suna daga cikin tashoshin da ke cin amanan karantarwar manzon Allah. Su ke muƙabalantan tarbiyyar da annabi ya bamba al'ummar musulmai. Domin yanzu idan ka duba, in ka je kai analysis na abin da ya shafi matan arewa duk a ƙabilu, ku gaya min wace ƙabila ce tafi tara zaurawa? Eh, wani addini ne ya fi tara zaurawa? Idan ka ga mace wadda ba ta da miji a cikin addinin da ba addinin musulunci ba, ko dai wanda ba ta yi auren ba, ko kuma wanda mijinta ya mutu, amma wanda suka rabu yana da wahala ka samu wannan da yawa a ciki. Wai al'ummar da aka karantar da su al'islam, sunna da alkur'ani, su ne fasadin da ya fi yawa a cikinsu. Yanzu ka je ka duba yawan waɗanda suke harkar lesbianism, maɗugo kenan, sun ninka yawan waɗanda ake da su a addinin Kiristanci. Domin ni dai da idona ban taɓa ganin wata daga cikin addinin Kiristanci sun fito suna tallan abin wai a faɗake, mace ta fito ta yi bidiyo tana tallan mutane 'yan uwanta mata su shigo haskar lesbianism in ba a cikin Hausawa mu ba. Ka je ka duba a YouTube za ka samu sun fi kowa taɓara. Sannan kana magana sai a ce to kana nema ka kawo tashin hankali. Yanzu nan kwanan nan a Kano, Hizba ta yi wani abin bajinta, Allah ya saka mata da alheri, Allah kuma ya riƙe hannayensu. Akwai wata da take fitowa, ba sai na ambaci suna ba, take fitowa take abubuwa ta batsa. Na daɗe ina bibiyanta, amma yana so in ga wani gareji za ta sauka.
Tana ta abubuwa ta batsa, hatta duk cikin mutanen da suke harkoki ta batsan nan ba wanda nata ya fito fili karara kamanta. Kuma a cikin al'ummar musulmi a jihar Kano, jihar musulunci take wannan abu. Sai gashi kwanan nan Hizba ta zo ta ɗau mataki a kanta, ta kama ta. To sai na ta sauraron wani hukunci za a yanke mata. To sai na ga an yanke hukuncin da ya daidai da ita. An yanke mata hukuncin komawa islamiyya na wata 3. To dama jahilci ne ka haka, ba san addini ba, wallahi ba san addini ba, jahilai ne, ba duka ba zagi. Wata 3 za ta yi tana karatun addini. Kaga nan da wata 3 insha Allah ai ta zama malama insha Allah. Haka ya kamata. Ai shi hukunci dabara ne, yanayin mutum zaka duba kamar shi hukuncin da ya dace da shi. Sannan an samu wasu wawaye daga cikin wawaye masu goya mata baya suna maganganu cewa wai ba a kyauta ba, ai ga 'ya'yan shugabannin ƙasa suna fitowa suna fati, me yasa Hizba bata ɗauki mataki ba, ga kaza ga kaza. Mala ya zo ko? To saboda haka wannan shine jawabi na, kuma nasiha ta a yi haƙuri, dama na gaya muku ba jimawa zan yi ba, kuma ziyara ne na kawo wannan jiha ta Kaduna, duk da jiha ta ce kuma gari na ne. Allah kuma ya shigo da ni jiya saboda wasu uzurori da suka shigo da ni wannan gari. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya datar da mu baki ɗaya, ya sa abin da muka faɗa daidai ba mu ladan shi baki ɗaya da ku. Allah kuma abin da muka kuskure ya fi min da ku baki ɗaya insha Allah ta'ala. Sai kuma Allah ya haɗa mu wani lokaci na daban insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.